أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka yi alkawari cewa insha Allahu a lokaci da ya dace da wannan, bayan sallan azahar, za mu ɗan yi taƙaitacciyar tsokaci akan abin da yake faruwa na kamawa da kuma tsare ɗaya daga cikin 'yan uwanmu da aka yi, wanda tsawon sati 2 har yau yana tsare, sakamakon wani ƙorafi da ɗaya daga cikin 'ya'yan Ɗahiru Bauchi ya shigar a kansa. To insha Allahu, kafin na shiga ainihin jawabin da nake so na yi, zan fara amfani da wannan dama domin na sanya bidiyo na shi wannan yaro ɗan gidan Ɗahiru Bauchi, wanda ta hanyarsa ne aka tsare shi, Malam Yusuf kenan. Insha Allah zan sanya bidiyonsa domin a ji irin bayanan bakinsa. Sa'annan kuma za mu sanya bidiyon shi Yusuf, wanda sanadiyyarta ce aka kai ƙorafi a kansa har ake tsare da shi zuwa yanzu. Insha Allah za mu fara da bidiyon shi ɗan gidan Ɗahiru Bauchi. Za mu fara da bidiyonsa. Manufan sanya bidiyon shine sai a yi muƙarana mu gani idan maganan da Yusuf ya yi ya cancanta a kama shi, a tsare shi, a kai shi prison. Shin shi maganan da wannan yaro ɗan gidan Ɗahiru Bauchi mai suna Naziru, shi maganganunsa ba su kai ga a kama shi a tsare shi ba ne? Sannan idan kuma an ce a'a, ai su sun kai ƙorafi ne akan Yusuf, to shin mu ba mu kai ƙorafi ba ne a lokacin da shi wannan yaron ya yi waɗannan maganganu, kalamai na ta'addanci, kalamai na tada zaune tsaye? Mu ba mu kai ƙorafi ba ne? Ina matsayin ƙorafinmu yake? Mu in muka kai ba za a saurare mu ba, in aka kai a kanmu kuma za a saurara. To insha Allahu dai zan fara sanya shi bidiyo na yaron a saurara, sai a ji maganganunsa kafin mu sanya na shi Yusuf, sai a ji gaba ɗaya. Ko kuma ina ga bari mu fara sanya na Yusuf, in muka sanya na Yusuf sai mu biyo da nashi insha Allah. Yawwa. Eh, bari mu sanya na Yusuf.
Duk wanda yake so ya mutuwa irin ta Dr. Idris da la ilaha illallah ya danna ɗaya. Duk wanda yake so ya mutuwa irin ta ra'asul jarima da waƙen diwani ya danna biyu.
Na'am. Wannan shine bidiyon Malam Yusuf, bari mu sake dannawa.
Duk wanda yake so ya mutuwa irin ta Dr. Idris da la ilaha illallah ya danna ɗaya. Duk wanda yake so ya mutuwa irin ta ra'asul jarima da waƙen diwani ya danna biyu.
Wannan shine maganar da Yusuf ya yi, wanda a kansa ne ake tuhumarsa har ake tsare da shi a wannan lokaci. Abu na biyu da zamu je shine zamu sanya bidiyon shi wannan shi yaron, insha Allah shi ma sai a ji abin da ya faɗa, sai a ga, sai mu yi muƙarana mu gani. Wannan ya ce duk wanda yake so ya yi mutuwa irin na Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya yi ma Dakta rahama. Ma'ana mutuwa wacce aka cika da kalmar shahada, an cika ana ambatan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kalma wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kasance wannan kalman ita ce kalma ta ƙarshe da ya furta gabanin a ɗauki ransa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dakhala aljanna, kawai ya shiga aljanna, an gama insha Allah. Da kuma wanda shi makusantansa sun tabbatar da cewa ya mutu ne ana karanta masa diwani, ana karanta masa diwani, kamar yadda muka ji daga bakin wata mata wacce aka ce matansa ne in ya tabbata.
Cewa ya mutu tana karanta masa diwani, wanda kuma abin da shi Yusuf ya yi magana a kai kenan, cewa idan kana so ka yi mutuwa irin ta Dr. Idris, ma'ana da kalmar shahada, to ka danna ɗaya. Idan kuma kana so ka yi mutuwa irin na Shehu Ɗahiru wanda ya mutu ana karanta masa diwani, to ka danna biyu. Wannan ita ce magana da shi Yusuf ya yi, wanda kuma a kanta ne ake tsare da shi har zuwa wannan lokaci. To yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sanya maganan da shi yaron da ya kai ƙorafi akan Yusuf aka tsare shi, wato ɗan gidan Ɗahiru Bauchin kenan, wanda za mu sanya bidiyonsa yanzu, sai a saurara, sai mu ga tsakanin bidiyo maganan Yusuf da maganan shi wannan ɗan gidan Ɗahiru Bauchin, wata magana ne ya kamata tafi jawo hankalin jami'an tsaro har su ɗauki matakin gaggawa akan ta, ko da ba a kai ƙorafi ba, ko da ba a kai ƙorafi, ballantana ma har a kai ƙorafin kuma a ƙi saurara, a ƙi ɗaukan mataki. Don haka bari mu danna bidiyon shi shi ma. Bari mu danna bidiyon shi.
Salamu alaikum. A sako na gaggawa zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi. Muna ƙara tuna mata, lalle ta tabbata ta sa an kama Dr. Jaki saboda rashin kunya da yawa manzon Allah. Ba so muke a kama shi wai dan shi ɗan izala ne ko dan shi bawahabiye ne ko khawarij masu kafirta dukkan musulmi, suna ganin kowa wanda baya kan fahimtar su ya bata, kamar yadda aka san shi, wanda shi kowa a wajen shi batacce ne, shi kadai ne akan daidai. Ɗan izalan ma yan uwan shi ba su tsira ba da sharrin sa, ko na Jos ko na Kaduna, ballantana sauran musulmi, ballantana yan ɗarikan Tijjaniya wanda yake sukan su da zagin su, sukan shehunan su kullum, wanda har yake jawo waɗansu suke mayar masa da martani a cikin mutanen ɗariƙa. To ba maganan tauhidi ba ne, ba maganan tawassuli ko maganan aƙidan da yake kai na izalanci, na bid'anci da shirkanci ba. Shine asalin mushriki dan bid'a. A'a, mu abin da muke magana shine rashin kunya da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ba hukunta shi ba, to ban ga amfanin kama Jafar da gwamnatin Kano ta yi, ta gurfanar da shi a kotu, ta ce ya zagi manzon Allah, aka yanke masa hukuncin kisa ba. Domin shi ma cewa yayi kare addini yake, ta ce hadisai yake, an yi tushe. Wannan abun da ake cewa ya faɗi na sukan ma'aiki ba sukan shi ba, kawai wasu ne suka shigar cikin hadisai yake so ya fita. To don haka muna jan hankalin gwamnati a je a kama Dr. Jaki, a gurfanar da shi a gaban kotu, a yanke masa hukuncin wanda ya raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana jawo ayoyi, yana jawo hadisai, sai ya karkatar da su, ya gwada kamar yana so ne ya girmama Allah akan annabi, dan ya fake da wannan yayi suka, yayi zagi. So in ba haka ba, in gwamnati ta yi banza da abin ya zama shirme, to wallahi duk wanda ya je ɗauki mataki a cikin mu, to wallahi kar a ga laifin mu. Kuma mun sa lokaci daga nan zuwa bayan hajji, in an dawo bayan hajji, bayan sallah da kwana 20 daidai, idan gwamnati bata hukunta shi ba, to wallahi azimi za mu ɗauki doka a hannunmu, sai dai a kashe mu dukkanmu, a ƙarar da mu. Ba za mu sake bari wani ya rinka yi wa manzon Allah rashin kunya, yana fakewa da maganar tawassuli, wai shi yana ka zagi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, ka zagi Shehu Dan Fodiyo, ka zagi Sidi Abdulkadir, kana zagin su shekara da shekaru, yau ka saka annabi a cikin layin su ka ce ba zagin shi kai ba, dan kai dan iska ne. Zagin manzon Allah yayi, ba aqida yake karewa ba, ya fake da wannan ne. Inda ba zagin shi zai yi ba, da ba zai kawo shi a layin waɗanda yake zagin su ba, yana ce musu mushrikai, yan bid'a, kafirai. Sau nawa yana zagin su, kuma ka kawo annabi a ciki ka ce wai wannan ba rashin musulmi ba ne, rashin kunya ne. Kuma wallahi azimi, wallahi azimi, ba ma so mu ɗauki doka a hannu. Kuma mu tun shekara da shekaru, fiye da shekara 20 da kake zagin shehunnai, ba ma jin daɗi, amma muna bari, ba ma yin komi, saboda mun san kai ɗan shege ne, ba za mu baka wani amsa ba, kai ba ɗan halal ba ne, ba san asalinka ba, kamar yadda ake zargi. Amma taɓa manzon Allah, wannan ka taɓa dukkan musulmi.
Mu shehunan mu ka taba, mu ka taba, saboda mu shehunan mu ne, ba mu ce shehunan kowa bane. Amma manzon Allah na dukkan musulmi ne na gari, banda kai maƙiyin manzon Allah da ire-iren ka masu irin ra'ayinka. Dan haka wallahi azimi idan gwamnati bata gurfanar da shi a kotu ba, ba muƙabala za a yi ba. Ba so muke wai mu yi muƙabala da shi wai a gamsar da shi cewa tawassuli na da kyau ba. Ba ma so, ba janka muke so mu yi cikin ɗariƙa ba, ba janka muke so mu yi akan ka yadda da tawassuli ba, ba magana aƙida ba ne. Ka riƙe aƙidan ka, mu riƙe aƙidan mu, ka riƙe addinin ka, mu riƙe addinin mu. Amma taɓa manzon Allah, wallahi kowaye ya taɓa manzon Allah, ba ɗan izala ba, kowane addini mutum yake, kowaye shi, ko ɗan Tijjaniya ne zagi manzon Allah, sai mun kashe shi in dai gwamnati ta bar shi. Ba nan muke faɗa da su Abdul Inyas ba, da su duk wayannan wanda suke magana hakikan nan, mu 'yan Tijjaniya mu ne muke ba da fatawa a kashe su. Ballantana kai zindiki maƙiyin manzon Allah. Dama izalanci bai yin bakin manzon Allah ba, kana kan ba wai da sunan kana kan ba Allah kai ta sukan manzon Allah. Bayan duk Qur'ani zaka ji Allah ya ce Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu. Anna Allah bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, ko ina Allahu wa rasuluhu, haka Allah yake kawowa a Alƙur'ani. Allantaka ne kawai Allah bai ba manzon Allah ba, amma dukkan tasarrufi da halitta Allah ya wakilta shi yanayi. Ba shi kadai ba, har sauran ƴan uwansa annabawa suna iya tada macece, suna iya warkar da makanta, su buɗe wa mutum yatsu in ma ba su tsiro ba. Annabi Isa ma nan yana yi, bari Annabi Muhammadu. Ba abun da annabawa ba sa yi, amma da izinin Allah, ba matsayin su Allah bane. Uluhiyya kan na Allah ne shi kadai, shine Allahu shi kadai. Amma in dai tasarrufi ne da halitta, Allah ya wakilta bayi suna yi, mala'iku suna yi, annabawa suna yi, waliyai suna yi, wasu bayin Allah zababbu suna yi. Ko wannan duniyar da kaga technology yayi yawa, kowa da waya, ga jirage, ga mota, waye suka yi? Ba mutane yan adam ne Allah ya hore musu suke ba? Allah ne ya hore musu suna yi da ikon shi, ya ba su ilimi. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Dan haka tasarrufi da halitta Allah yana ba wa bayinsa su yi, amma asali shine yake komi, amma da izininsa su ake yi. Don haka allantaka ne kawai ba annabi Muhammadu ba, shi ba Allah bane, ba zai taɓa zama wa Allah ba. Don haka sauran sifofin Allah na rayawa ko macewa, Allah yana bada aro. Maliku sunan Allah ne, yana bada aro. Arrazzaqu sunan Allah ne, yana bada aro. Ta hannun bayansa yake azurtawa, ta hannun bayansa yake dukkan wannan tasarrufi. Don haka mun ba da daga nan zuwa bayan an dawo hajji da kwana 20 cif cif, idan ba kama Dr. Jaki an hukunta shi ba. In nace Dr. Jaki na nufin Idris Dutsen Tanshi, wanda ya shekaru yana zagin bayan Allah, yana faɗa da kowa, bai da gwani sai kanshi, ba wanda ya iya sai shi, kowa zagi shi yake. In dai fahimtar ku ba ɗaya bane, to kai ka bata. Shi ne akan daidai, bai yarda da cewa ta yiwu shi ya kuskure ba wata rana, wai wasu kuma su yi daidai. So mun bayar, mun ɗauki dukkan matakai, kuma mun bi yadda doka ta ce, mun rubuta, an kai wa CID, an kai wa police, an kai duk abin da ya kamata a bi na doka an bi. In gwamnati ta gwada bata nan, ta gwada cewa ita ba za ta ɗauki doka a hannu ta hukunta ba, wato ba za ta yi hukunci ba, to kar ta ga laifinmu in muka ɗauki hukunci, kuma ba ma fatan a yi haka. Assalamu alaikum.
Wannan shine bayanin da shi wannan yaro ɗan gidan Ɗahiru Bauchi ya yi a lokacin da Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, ya fassara ayan Alƙur'ani wa jahidu fillahi haqqa jihadi har zuwa ƙarshe, huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir, wanda a ƙarƙashinta ne ya tsage bayanai na tsantsan tauhidi, ya cire wato zunzurutun matsayi da haƙƙoƙin Allah, ya cire zunzurutun matsayi da haƙƙin manzon Allah, kowa ya tsaya a matsayinsa. A wannan lokaci dakta ya karanto ayoyin Alƙur'ani mabambanta, ya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mabambanta. Tare da haka waɗannan jahilan yaran suka yi sharri, suka yi ƙazafi, suka dinga yaɗa ma duniya cewa ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai saboda ya ce kai na manzan Allah ma ba ma buƙatan taimakonsa, ƙarewar ta kenan. Kuma wanda wannan magana ne, tsantsan magana ne na tauhidi, wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa abin da ya tabbatar kenan.
Yake cewa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan za ka yi roƙo, ka roƙi Allah, saboda shi ne yake da komai, shi yake da ikon idan aka roƙe shi ya bayar. Wa idza sta'anta, idan za ka nemi taimako, a lokacin da kake neman taimako ko kake neman agaji, fasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah, ka nemi agaji a wajen Allah. Wai wannan magana sai ta zamto zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zamto cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai abin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da bakinsa, ya umurci al'ummansa da su aikata, wai ita ne kuma yanzu dan an karantar da ita a wajen waɗannan jahilan yaran, wai sai ta zamo ita ce zagin manzon Allah, ta zamto ita ce cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a nan gizo yake saƙa ba. Kamar yadda shi wannan jahilin yaron ya faɗa, sun yi rubutu, sun rubuta ƙorafi, sun rubuta petitions akan Dr. Idris Abdulaziz, sun kai ma CID, sun kai ma DSS, sun kai Shari'a Commission, ba ma yadda ba su kai ba. Wanda kuma ƙorafin da suka rubuta akan babban malami, mutumin da ya ɗara shekara 60, ya haura shekara 30 yana karantar da al'umma, yana da ‘'ya'yaye sama da 30, mutumin da yake da almajiran da shi kansa bai san adadinsu ba, a faɗin duniya babu yadda za ka shiga baka samu yana da mabiyi ba. Amma waɗannan jahilan yaran suka rubuta petition a kansa, suka kai ma hukuma, kuma hukuma suka karɓa. Bayan hukuma sun karɓa, gwamnati ta ƙara mara musu baya, aka kama Dr. Idris Abdulaziz, aka kai shi gidan yari sau biyu. Bayan an kai shi prison sau biyu, ta kai ga an yi attempt ɗin kai shi na uku sanda ya hijira ya bar gari. A lokacin Ramadan tafsir da ya saba gabatarwa, sai an yi ta ne kawai online, za a iya cewa kenan, tunda ba wai yana nan bane kai tsaye, kawai muryarsa ake ji. Sakamakon ƙara da ƙorafi da waɗannan yaran suka kai, aka nuna su za a iya musu adalci, su za a iya karɓan ƙorafinsu, su za a iya sauraron su, su za a iya sauraron su. To mun ji wannan. Ana cikin wannan yanayin, wannan yaron an kai ƙorafi a kansa akan waɗannan kalaman da na sanya muku yanzu. An kai ƙorafi a kansa saboda ta iya yiwuwa a ji ya ce Dr. Jaki, a ce ai to sunan malamin ku ai ba Dr. Jaki bane. To a ƙarshe wai don ya tabbatar maka duk zagin da ya yi cewa kai ɗan iska ne, yana zagin Dr. Jaki, yana ce ma Dr. Jaki ɗan iska. Duk cin mutuncin da ya yi, yake cewa mun san dama kai shege ne, yana nufin Dr. Jakin da yake magana a kansa ɗan zina ne. Duk zage-zagen da ya da duk rashin mutuncin da ya yi akan wani wanda yake magana a kansa mai suna Dr. Jaki, a ƙarshen maganarsa in baka fahimta ba sai ya mayar da hankali, sai ya fahimtar da kai. Wanda fa yake nufi da Dr. Jakin nan shine Idris Dutsen Tanshi. Ya ce maka shine Idris Dutsen Tanshi. Kaga ya bada suna kuma ya bada cikakkiyar adireshi. Tare da haka mun yi ƙorafi akan wannan yaron, bisan dai a wajen irin jami'an tsaron da suka yi ƙorafi a wajensu, suka bi bayansu, suka ɗauki mataki akan malaminmu na zalunci, mataki na zalunci, wanda har yau muna zargin wannan yanayin da malam ya shiga, wal billahi allazi la ilaha illa huwa, har yau muna zargi, har yau muna zargi, ba mu daina ba kuma ba za mu taɓa daina faɗa ba. Wallahi tallahi har yau muna zargin rayuwar malaminmu akan wannan yanayin da ya shiga. Wallahi malam ba mutuwa yayi irin yadda sauran al'umma suka saba mutuwa ba, ba mu taɓa yadda da wannan ba. Wallahi muna zargi, muna zargi, muna zargin kashe shi aka yi. Bari in faɗa da Hausa, saboda tun da ya shiga prison bai sake lafiya ba, tun da ya shiga prison bai sake lafiya ba. Kuma waɗannan yaran su suka kai shi ga wannan halin, su aka nuna za a saurare su, kuma aka saurare su, aka yi wa malamin mu abin da aka masa, wanda wannan abin da aka masa ita ce sanadin rayuwarsa, ko ka ƙi ko ka so, haka maganan take. Tun da ya shiga prison bai sake lafiya ba, bai sake lafiya ba. Mun yi ƙorafi akan wannan yaron, da ƙorafinmu da kukan akuya ko kukan kare ko haushin biri ko kukan alade duk ɗaya yake a wajen jami'an tsaro. Babu wani matakin da aka ɗauka akan wannan yaron, yana nan yana ci gaba da walwalansa. Bayan ma ya yi wannan, Sai suka je suka yi ƙorafi akan Baffa Hotoro. Suka yi ƙorafi akan Baffa Hotoro, har ta kai ga an kama Baffa Hotoro, an sa masa chain a ƙafa yanda ka san ɗan fashi. Aka sa masa chain a ƙafa da sunan ya fito ya ba wa mahaifinsu haƙuri, wai saboda ya zage shi. Amma shi wannan da ya kira Dr. Idris Abdulaziz da suna Dr. Jaki, ya ce kuma shege ne bayi da uba. Duk waɗannan maganganun da ya yi, shi duk wannan, shi Dr. Idris ba uban wasu ba ne. Shi ba uban wasu ba ne. To bari mu danna maganarsa ta gaba, wanda a lokacin da suka yi ƙorafi akan shi Malam Baffa Hotoro, shi dai wannan yaron shi ne kuma still yayi magana. Bayan yayi magana a lokacin, a cikin maganarsa yake nuna cewa za su kashe, ma'ana za su kashe wanda suke wannan tsaman da su suka yi ƙaransu. Bayan sun kashe, za su yi gunduwa gunduwa da naman mutum, naman malami. Bayan sun yi gunduwa gunduwa da naman malamin, za su ƙona masallacinsa. Duk maganganun ta'addanci da wannan jahilin yaron ya yi. Ina faɗa ne jahili ne, don in ba baƙin jahili ba, ba wanda zai wannan magana. Ka daɗe baka sa an kama ni ba. Ka daɗe. Idan kuna ganin wai kamu, in kuna ganin wai kusa a kama mutum, kusa a tsare shi, wai shine zai zamo barazana, shine zai sa barazana a cikin zukatanmu, ya sa mu daina maganganu akan aƙidunmu. Na rantse da girman Allah, ka daɗe baka sa an kama ba. Ka daɗe baka sa an kama ba. Shi yasa wannan bidiyon ba da kai nake ba, kai ɗan ƙaramin sauro. Ni saƙo nake isarwa wa jami'an tsaro su kasance masu adalci, saboda adalci ita ce tushe ginshiƙi na zaman lafiya cikin kowace al'umma. Ga bidiyonsa na biyu wanda ya magana da su kashe, da su sara, su yi gunduwa gunduwa, za su ƙona masallaci. Waɗannan kalamai ne wanda inda wani ne a cikinmu ya yi, inda wani ne a cikinmu ya wannan maganan, na rantse da girman Allah sai dai daga baya a je a yi belinsa. Da a ce ba wannan maganan ba ma sai ma sun yi karan shi ba, ba sai sun yi karan ka ba akan irin wannan maganan. Kana yi kawai kayi magana ne da za ta kasance barazana ga tsaro, barazana ce ga tsaro. Don haka jami'an tsaro za su kama ka, za su tsare ka, ko da ba su yi karan ka ba, ko da ba su yi karan ka ba. Amma shi yayi fa, bayan yayin fa an yi karan shi ko babu matakin da aka ɗauka a kansa. Amma shi ne bayan ya zagi uban wasu, ya kira ma da cikakken suna da kuma cikakkiyar adireshi, ya ce Idris Dutsen Tanshi yake nufi, malamin wasu, uban wasu, jagoran wasu, jagoran wasu. Amma shi yau ubansa uba ne, Ɗahiru Bauchi uba ne a wajensa. Don haka an zagi Ɗahiru Bauchi a irin zargin da suke yi, yanzu za su ɗauki mataki saboda an zagi Ɗahiru Bauchi. Ga bidiyon sa nan wanda yake suke barazanan kisa da kuma wannan. Bari mu sanya shi insha Allah.
Tsoka tsoka, in dai ba ɗauki doka ba, in dai gwamnati ba ta ɗauki doka ta hana wannan iskancin ba, da wannan yara a hukunta. Maulana Sheikh yana da al'umma da yawa masoya waɗanda suna shirye da su miƙa rayuwarsu, su miƙa ransu saboda ba shi kariya, domin sun san kare martaban addinin Musulunci yake yi, kare darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Wanda zai zo ƙarara ya kama sunan shi ya zaga, ko ya kama sunan shehunnan sannan ya zaga, neman tada hankali yake. Wallahi in kuka bari muka fara fitowa akan wannan abu, ba za a sake samun zaman lafiya ba. Ya haka za mu je kotu yadda doka ta ce, a kama waɗannan yara a hukunta su. Mun shirya dukkan evidence. Ɗazu na gama magana da lauyoyi na, na tura musu, mun sassaka hannu, mun shirya tsaf, za mu shiga kotu don mu bi doka. Amma in wallahi ba a yi mana adalci ba, nan gaba duk wanda ya sake zagin Shehu Ibrahim Inyass, ko ya sake zagin Shehu Ɗahiru Bauchi, ko ya sake zagin Shehu Tijjani, ko ya taɓa wani abu na darajar Manzon Allah, ko da bai fake, wallahi sai mun je mun kashe shi. Wallahi sai mun haɗu mun je mun ƙona masallacin shi, mun yanka shi tsoka tsoka, in dai ba ɗauki doka ba, in dai gwamnati ba ta ɗauki doka ta hana wannan iskancin ba. Don haka yanzu za mu bi doka ne, mun ba wa mutanen mu haƙuri, kar kowa ya ɗauki doka a hannun shi. Amma yanzu mun je kotu muka ga an mai da abin shiririta, ba kama su.
Hukunta su, mun shirya dukkan evidence. Ɗazu na gama magana da lauyoyi na, na tura musu, mun sassaka hannu, mun shirya tsaf, za mu shiga kotu don mu bi doka. Amma in wallahi ba a yi mana adalci ba, nan gaba duk wanda ya sake zagin Shehu Ibrahim Inyass, ko ya sake zagin Shehu Ɗahiru Bauchi, ko ya sake zagin Shehu Tijjani, ko ya taɓa wani abu na darajar manzon Allah, ko da bai fake, wallahi sai mun je mun kashe shi. Wallahi sai mun haɗu mun je mun ƙona masallacin shi, mun yanka shi tsoka tsoka, in dai ba ɗauki doka ba, in dai gwamnati ba ta ɗauki doka ta hana wannan iskancin ba. Don haka yanzu za mu bi doka ne, mun ba wa mutanen
Idan gwamnati bata ɗauki doka ba, duk wanda ya sake zagin Tijjani na Morocco, ko ya sake zagin Ibrahim Inyas, ko ya sake zagin waye da ya lissafo, za su kashe shi, za su yi tsoka-tsoka da shi. Bayan sun yi tsoka-tsoka da shi, za su ƙona masallacinsa. Wannan jahilin yaron da yake wannan magana, wannan jahilin, duk maganan da wannan jahilin yaron ya yi, babu wani mataki da hukuma suka ɗauka a kansa. Ba wani mataki da hukuma suka ɗauka a kansa. Shi ma ba akan uban wasu yake magana, har ma ya kama suna. Shi ma ba akan malamin wasu yake magana, har ma ya kama suna. Akan fa jagoran wasu yake magana, shi ma fa kuma ya fa kama suna fa. Ya fa kama suna. Wannan fa cewa ya ra'asul jarima, shin ra'asul jarima sunan ubanka ne? Shin ka yarda ra'asul jarima sunan ubanka ne? A shin wai ka yarda ra'asul jarima sunan ubanka ne? Ka yarda da wannan? To don haka muna tunasar da jami'an tsaro, adalci ita ce ginshiƙin zaman lafiya ko ɗaurewan zaman lafiya cikin kowace al'umma. Idan kuma aka saba wannan, ku jami'an tsaro kun fi mu sani, kun fi mu ilimin me yake biyo baya. Kun sani ba waɗanda suka kai Ahlus Sunna son zaman lafiya. Mu ne ake kashe mana malamanmu, sauran malamanmu da suke raye su fito su ce mana ku yi haƙuri. Mu ne ake ƙona masallatanmu kamar yadda wannan jahilin yaron ya yi ikirari, malamanmu su fito su ce ku yi haƙuri. Mu ne ba irin ta'addancin da ba a mana, malamanmu su ce ku yi haƙuri, kuma mu ɗauki maganar su mu haƙura. Ku jami'an tsaro kun fi kowa sanin wannan. Wani masallaci kuka taɓa jin Ahlus Sunna sun taɓa kashewa? Wani ɗan ɗariƙa kuka taɓa jin Ahlus Sunna sun taɓa kashewa? Waye? Waye? Amma irin waɗannan jahilan yaran, irin waɗannan jahilan yaran wai suna fitowa suna magana, kuma an zuba musu ido saboda su suna da uwa a gindin murhu, suna da ɗaurin gindi. In suka yi magana da su sa aka ka daɗe baka sa an kama ni ba. In ka sa aka kama ni, na rantse da girman Allah, a ran da na fito, dan dai prison ba kabari bane, a ran da na fito sai na ɗaura daga yanda na tsaya, sai na ɗaura daga yanda na tsaya, sai na ɗaura daga yanda na tsaya. Don haka wannan shi ne abin da yake faruwa wanda muke jan hankalin jami'an tsaro a kai, su kasance masu adalci. Adalci ita ce tushe na samun tabbatuwan zaman lafiya, wanda kuma abin da muke fata kenan. Yanda yake ikirarin za su yi ta'addanci, babu wata makaranta da ake koyar da ita, ba makarantar da ake koyar da ita. A abin da muka karanta daga kan Alƙur'ani zuwa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da waɗanda muka karanta da waɗanda malamanmu suke kan karantar da mu, shine a zauna lafiya. Ba a yadda musulmi ya yi ta'addanci ba. Amma fa Alƙur'ani ya karantar da mu cewa faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Duk wanda ya muku ta'addanci, ya ƙetare muku iyaka, to kuma fa'tadu alaihi, kuma ku yi masa ta'addanci, ku ƙetare iyaka a kansa kamar yadda ya ƙetare iyaka a kanka. Wanda ya ƙetare iyaka akan ubanka, ka ƙetare iyaka akan ubansa. Wanda ya ƙetare iyaka akan malaminka, ka ƙetare akan malaminsa. Don uba bai fi uba ba, malami bai fi malami ba. Jami'an tsaro, Allah ya ba ku iko da dama da za ku taka ma wannan abun burki. Ku za ku iya shata layi akan wannan al'amari. Amma kuma sai wasu daga cikin ku suke bin hanya na rashin adalci wanda zai ƙara tabbatar da mutane akan wannan tafarki, wanda ba a san me za a wayi gari a ciki ba kuma nan gaba. Da haka wannan shine, mutane sai ku duba ku gani, shin da maganan da Yusuf ya yi wanda za mu ƙara danna ta a yanzu.
Wanda za mu ƙara danna ta a yanzu, da shi maganan da wannan jahilin yaron ya yi. Dala wata magana ce ya kamata a ce jami'an tsaro sun fi bata muhimmanci?
Duk wanda yake so ya mutuwa irin ta Dr. Idris da la ilaha illallah ya danna ɗaya. Duk wanda yake so ya mutuwa irin ta ra'asul jarima da waƙen diwani ya danna biyu.
Wannan ne fa maganan fa da Yusuf yayi. Maganan fa da yayi kenan. Muƙaddara maganan da yayi kuskure ne. Ba wanda ya fi ƙarfin yayi kuskure. Amma shin wanda shi kuma ya kira sunan malaminmu, ubanmu, ya zage shi, ya siffanta shi da dabba jaki, ya ce ɗan zina, ya ce shi shege ne, da kuma sunansa da kuma adireshi, shin wanne ne ya fi cancanta a ɗauki mataki a kansa? In ƙorafin ne, mu ma mun kai, kamar yadda mun kai ƙorafi akan yaron da ya fassara baitin Ibrahim Inyas, wa ma walada rahmanu fa huwa ubaiduhu, wanda ya fassara wannan ubaiduhu yadda ta zo da tasgirin ta, haka ya fassara ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad, ɗan ƙanƙani ne daga cikin bayin Allah. Wani irin zagi ne? Akwai zagin da ya fi ka dubi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi kowa falala, ya fi kowa ɗaukaka, mafiya alkhairin halittu, ka ce ɗan ƙanƙani ne cikin bayin Allah? Akwai cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya wuce wannan? Amma tare da haka mun yi ƙorafi akan shi, ko fa a tare fa abun ya faru, a tare abun ya faru. Ba na mantawa, mun je Inkil a cikin garin Bauchi da ni a tawagan Malam Jamilu, wanda Malam Jamil ya bayyana wannan abun a lokacin. Aka zo aka fito da bidiyon na maganan da shi wancan yaron ya yi, cewa Annabi ɗan ƙanƙani ne cikin bayan Allah. Haka ya faɗa, ɗan ƙanƙani ne, sanda ya nuna hannu, sanda ya nuna hannu muka kai ƙorafi a kansa. Kuma fa a lokacin fa da ake case ɗin Dr. Idris ne, karfa ku manta. Amma wallahi tallahi ba matakin da aka ɗauka a kansa. Abul Fasadi, ɗan gidan Sani Marisa, da ya fito ya yi maganganu, ya ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, ta mata fintinkau, ta mata nisa. Ya ƙasƙantar da maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗaukaka maganan wani ɗan iska. Shi wannan shi ma da muka kai ƙorafi a kansa, dan zagi ne, babban cin mutuncin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ko ma kafirci ne, arnanci ne ka dubi maganan wani fasto ka ce wai tafi maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma mun kai ƙorafi a kansa, ba abin da aka yi. Amma mu ana kaiwa akan mu ake ɗaukan mataki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine magana akan abin da ya shafi Yusuf. Magana ta ƙarshe wanda insha Allah da ita zan rufe shine akan mutuwa na ainihin wato ra'asul shirki, ra'asul kufr wal bid'a. Duk wanda ya kasance shugaba ne, duk wanda ya kasance shugaba ne wajen yaɗa shirka ko yaɗa bid'a, wannan maganan da zan yi na ƙarshen da shi nake, kowaye kuma. Don haka in ka san ubanka aikinsa kenan, to abin da zan karanta yanzu kai tsaye da shi ake yi. Dan ba ku isa ku hana mu karanta aƙidan mu, wallahi ba ku isa ba, wallahi ba ku isa ba, ba ku isa ba. Yawa, don haka za mu yi magana akan mutuwan duk mutumin da ya kasance ɗagutu, wanda ya kasance ana bauta masa koma bayan Allah da yardansa, kuma shi ɗin ba jahili ba ne, mahaddacin Alƙur'ani ne, ya ma haddatar da wasu, yana ma kuma fassara Alƙur'anin. Ya sani, ya san Allah subhanahu wata'ala ya ce wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillah alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ya sani, mahaddaci ne. Ya san Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ya sani, ya sani, ya sani. Da haka shi ba jahili ba ne, kar wani ya zo yana masa uzurin jahilci ku yadda kowaye. Da haka shi yasa akan wannan Malam Baffa Hoto da Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya riko da hannayensa, Allah ya ƙara dafa masa, Allah ya ƙara ƙarfafansa. Amma wallahi Malam Baffa Hotoro ya kuskure, ina ga bai san wannan mutumin da hala ko yake magana akan shi, ko kuma hala dai ko dai yana dai magana dai akan wani abu ne dai ban sani ba. Amma ba wani uzurin jahilci, mutumin da mahaddacin Alƙur'ani su ma yanzu in kace musu jahili ne, zagin su kai, ba za su taɓa yadda ba akan wannan, sai su yi ƙaranka, saboda ka san su abun ƙara bai musu wahala. Don haka akan abin da ya shafi ɗagutu, wancan karon na yi magana, wanda da na yi magana a lokacin na karanta ma'anar tagut ne. Da na karanta ma'anar tagut a wancan lokaci, sai na ga yanzu ma akwai buƙatar na maimaita ta, saboda matsayana kenan. Idan kana da wuta, kana iya jefa ni a ciki, in aljanna taka ne, ka hana ni shiga. Matsayata kenan. Don ba wanda ya sai hana mu karanta aqidan mu a daidai lokacin da shi yana karantar da nasa, wallahi babu, ba a haife shi ba. Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, wanda sanadiyansa ne ake kallon duk wani ahlus sunna a ce masa ba wahabi, sanadiyansa ne wallahi, saboda shi ne ake ce mana wahabiyawa. To ya ku taron wahabiyawa, ga maganan da malaminku ya faɗa akan ɗagutu, wanda ake bauta masa koma bayan Allah, wanda ake masa sujjada, a kafa goshi a ƙasa a masa sujjada irin yadda ake wa Allah. In ka san ana yi ma ubanka, to karatun a kansa za mu yi. In ka san ana yi ma ubanka, to karatun a kansa za mu yi. Ya ce, ba za mu faro daga farko ba dai, bari mu je point. Ya ce wa tsagutu, ya ce idan aka ce tsagut, ya ce amun, ya ce suna ne gamamme. To amma yanzu zai yi tafsilinsa, zai yi cikakken bayani akan ma'anan ɗagutu. A dama na'am, ya ce fa kullu ma ubida min dunillahi, ya ce duk wani abu da ya kasance ana bauta abun nan fa, ko mai rai ne ko mara rai ne ko ma meye ne, kawai duk wani abun da ake bauta masa min dunillahi, koma bayan Allah, wa radiya bil ibadati, kuma ya yarda da wannan bautan, kama a zo a maka sujjada, har ma kana shafa kan waɗanda suka maka sujjada saboda jin daɗin abin da suka maka, saboda yarda da abin da suka maka, ba tare da ka hana su ba, baka tsawatar musu ba, da kai malam yake yi. Wa radiya bil ibadati, ya yarda da wannan bautan. Ai duk musulmi ya yarda sujjada nau'i ne daga cikin nau'ikan bautan Allah. Duk musulmi ya yarda da wannan. To wa radiya bil ibadati, kuma ya yarda da wannan bautan. Min ma'budin, ya kasance shi din abun bautan ne, aw matbu'in, ko kuma wani jagora ne wanda ake bin sa ido a rufe saboda tsaban biyayyan da ake masa har ake kafa goshi a ƙasa ana masa sujjada, ko shi ne, aw muta'in, ko kuma dai wani malami ne ko jagora da ake masa da'a makauniyar biyayya, wanda ake masa da'a, ake masa shirka, shirka irin na da'a, shirkan biyayya, wanda tana daga cikin nau'ikan shirka, biyayya ido a rufe, biyayya akan saɓon Allah. Fi ghairi da'atillahi, ya kasance an masa wannan da'an ne ba akan da'a ma Allah ba, an masa da'a ne akan saɓon Allah, an masa da'a ne akan saɓon Allah wa rasulihi, da kuma manzansa. Fa huwa taghutun, wannan ko yaya ne sunan shi kawai tagutu, sunan shi ɗagutu. To bari ku ji, da haka za mu karanta, idan ubanka ya shiga cikin wannan lissafin, sunan shi ɗagutu ne. In ubanka yana ciki, sunan shi ɗagutu. Ka daɗe baka je wajen jami'an tsaro ba. Budan ba wanda ya sai hana mu karantar da aƙida fa, ina maimaita, aƙidan mu baka isa ka hana mu bayyana ta ba, a gaban kowa za mu bayyana. Baka jin kunyan bayyana naka ta aƙidan na wahadatul wujud, baka jin kunyan bayyana, mu ne zaka hana mu bayyana namu? Kai waye? In banda jami'an tsaro wasu daga cikinsu sun kasance marasa adalci, marasa adalci, wasu daga cikin jami'an tsaro sun kasance azzalumai, Wasu daga ciki, ba duka ba, akwai adalai, akwai mutanen kirki, akwai mutanen kirki. Ko muna fatan azzaluman ma Allah ya shirye su dawo mutanen kirki, dan shiryuwan jami'an tsaro, shiryuwan hukuma, shi dai sa adalci ya ɗaure, zaman lafiya ya ɗaure a tsakanin al'umma. Da haka sai malam ya ce wattawaghitu kathira, ya ce ɗagutan nan fa suna da yawa, amma wa ru'usuhum khamsa, gingima gingimansu, manyansu, jagororinsu, shugabanninsu guda biyar ne, wanda kuma insha Allah yanzu malam zai karanto mana, zai zayyano mana. Da haka sai malam sai ya ce al'awwalu, na farko shine ash-shaytanu da'i ila ibadati ghairillah, shine shaiɗan wanda ya kasance mai yin kira ga bautan wani Allah. Kamar a ce maka ba wanda ake neman taimakonsa idan aka shiga musiba, idan aka shiga fitina, irin taimakon da ta keɓanta ga Allah shi kaɗai, ba wanda ake neman taimakonsa irin wannan taimakon sai Allah. Sai a samu wani tsoho, tsohon najadu, mai yaɗa shirka, mai ɓatar da al'umma, sai ya zo yana kwatance-kwatance, yana ce maka kiran 'yan sanda kaza kaza da ire-iren waɗannan kwatancen, domin ya tabbatar maka da cewa daidai ne a kira Tijjani, ko daidai ne a kira Inyasi, ko daidai ne a kira Abdulkadiri, ko daidai ne a kira wani daga cikin waliyan goge waɗanda a cire shi Abdulkadir, a cire Abdulkadiri, Abdulkadir Jilani, Allah ya masa rahama, amma sauran waliyan goge da ake ainihin wato jingina kai zuwa gare su, ake neman agaji a gare su, ake bauta musu koma bayan Allah, don ya kare wannan, shine yake buga irin waɗannan misalsalan. To don haka sai ya kasance a shaitanu da'i, shaitani wanda ya kasance adda'i ila ibadati ghairillah, wanda ya kasance yana kira zuwa ga bautan wani Allah. Malai ya kafa dalili, alam a'had ilaikum ya bani adam, Allah ya ce shin ya ku ƴan adam ban umurce ku ba, ban kafa muku doka ba, ban kafa muku sharaɗi ba, cewa Allah ta abudu shaiɗan, kar ku bauta ma shaiɗan, kar ku masa biye. Wato kenan idan shi shaiɗan ɗin ya kiraye ka ka bauta ma wani Allah, sai kai ka bi shi, ka bauta masa. Mafhum? Ka bauta masa, ka bauta masa. Don haka Allah ya ce alam a'had ilaikum, shin ban umurce ku ba ya ku ƴan adam, Allah ta abudu shaitan, ban muku umarni ba cewa kar ku yadda ku bauta ma shaiɗan, innahu lakum aduwwun mubin. Allah subhanahu wata'ala a wannan aya ma ya kafa hujja da ita. Athani, na biyu, alhakimul ja'ir almughayyir li ahkamillahi ta'ala. Wannan ɓangaren shugabanni ko masu hukunci. Mu je na gaba. Athalithu alladhi hakama bi ghairi ma anzala Allah. Duk dai mu je, akwai point ɗin da nake so mu je, shine na arrabi'u. Mun ji na farko, sai ku duba ku gani waɗancan shehunnan sun siffanta da irin wannan siffan ko ba su siffanta ba. To ga na huɗu da malam ya kawo, shine ya ce muna takaitawa ne saboda lokaci. Yace arrabi'u, na huɗu, alladhi yadda'i ilmal ghaibi min dunillah, wanda yake da'awan sanin gaibu kuma bayan Allah. Don girman Allah, da'awan sanin gaibu, a zo a ce maka Allah subhanahu wata'ala ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa a cikin sama ko a ƙasa babu wani wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Sai a samu wani ya zo yana muku kwatance-kwatance, ya ce ma ai likita ya san gaibu, ko kaza ya san gaibu, ko kaza ya san gaibu. Wannan nau'i ne daga cikin nau'i'ikan ɗagutu. Don haka kai mai sauraro, idan ubanka yana cikin wannan sifan, ɗagutu ne, kuma in ya mutu da a masa mu'amala irin na mutuwan ɗawagit, irin na mutuwan kafirai, irin mu'amalan da za a masa kenan. Alkhamisu, sai na biyar, wanda kun ga da na ɗaya da na huɗu da na biyar su ne nake so su zamo muku abun lura, su zamo muku abun lura musamman akan 'yan bida'a.
Shin sun siffanta da wannan siffan ko ba su siffanta ba, musamman ko malamansu? Alkhamisu, na biyar, allazi yu'badu min dunillahi, shine wanda ake bauta masa koma bayan Allah, na biyar kenan. Kuma wa huwa radin bil ibadati, kuma yana mai yarda da wannan bautan da aka masa. Dan girma Allah, ka zo a gabanka, shikenan, ka zo ka zauna yanda na zauna hakan nan, sai wani ya zo sai ya yi haka, sai ya yi haka, ya zo kafa goshi, ya kafa goshi a ƙasa da suna yana maka sujjada, kana kallon sa har ma ka shafa kansa. Sanda ya gama, ba ko mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba suka maka, kana kallo, baka hana su ba, baka tsawatar musu ba. Dan girman Allah, in ba ɗagutu ba menene kai? Idan ubanka ne, in ba ɗagutu ba menene shi? Kuma in ya mutu ku ce kar mu masa mu'amala irin mu'amalan da ake ma tsawagit, bayan aƙidan mu ne mun karanta a cikin littattafan mu. Ku za ku iya tabbatar da aƙidan ku, mu ne ba za mu tabbatar da namu ba? Wannan shine matsayin mu. Duk wanda ya mutu yana kira ga shirka da biɗa, ɗagutu ne. Duk wanda ya mutu yana kira mutane da shirka, bautan wani Allah, wallahi ɗagutu ne. Wallahi tallahi ɗagutu ne, kuma ba musulmi ba ne. Kuma wallahi babban laifi ne ka nema masa gafara, kai addu'an Allah ya ji kanshi, wallahi babban laifi ne. Saboda Allah subhanahu wata'ala jan kunne yayi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama: Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai dace ga annabi ba da sauran masu imani su nemi gafara wa mushrikai, kuma ko da waɗannan mushrikan sun kasance makusanta ne a gare su, bayan ya bayyana musu, ya tabbata musu cewa su ɗin ‘yan wutan jahim ne. Ya tabbata musu cewa su ɗin ‘yan wutan jahim ne. Saboda duk wani mushriki, duk wanda ya tabbata mushriki, babu ba wani abun kokonto ba ne cewa shi ɗin ɗan wuta ne. In dai ya tabbata mushrikin ne, wallahi ɗan wuta ne. Duk mushriki, Allah ne ya faɗa, innahu man yushrik billahi, duk wanda ya kasance, duk wanda ya shirka, yanda lamarin yake shine duk wanda ya shirka ma Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, kuma wa ma'awahu nar, makomansa ita ce wuta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya gafartawa a yi masa shirka. Kenan duk wanda ya shirka ma Allah, Allah baya gafarta masa in har ya mutu yana yi. Amma wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta ma laifukan da ba su kai shirka ba, liman yasha, ga wanda ya so. Man yushrik billahi faqad iftara ithman azima, ko man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Ko ba haka ba ne? Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, su ne waɗanda ba sa ainihin kiran wani ilahan akhar tare da Allah, ba sa yi. Ibadur Rahman kenan. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Kun ga la yad'una ma Allah ilahan akhar. A ƙarshe sai Allah sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba. Kenan hakan yana nufin duk wanda bai tuba ba, shi kaga wannan yana nan a cikin layinsa na mushrikai, yana nan a wannan layi. Da haka wannan shine matsayinmu. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine, ya ku jami'an tsaro, ku sani rigiman addini ilimi ne yake warware ta. Duk wanda ya yi wata magana wanda ya ce wannan maganan addini ne, to a nemi ya kawo hujjansa, shikenan kawai sai a zauna lafiya, sai a zauna lafiya. Muna roƙon ku kasance masu adalci, ku kasance masu adalci. Duk wani ɗan ƙasa yana da haƙƙi a kanku, yana da haƙƙin ku masa adalci. Dukkan ɗan ƙasa yana da haƙƙin ku masa adalci, wajibin ku ne ku masa adalci. Musamman waɗanda suka kasance musulmai daga cikin ku sun san abin da nake faɗa. Inna Allaha ya'muru bil adl, lalle Allah ya yi umarni, yana umarni da a yi adalci, wal ihsan, da kyautatawa. Wannan umarni ne na Allah, wajibi ne kasance mai adalci. Da haka za mu dakata a nan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sama wa Malam Yusuf Ismail mafita, kuma zai samu mafitan insha Allah. Kamu ko ɗauri ba za ta sanyaya mana gwiwa ba. Kurakuranmu muna fatan Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Allah kuma ya tsare mu da sharri na masu sharri da kuma makircin masu makirci. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.